An yi kira ga Adam A. Zango akan ya dawo da tsohuwar matarsa Maryam A. Biola ɗakinta. A wani al'amari irinsa na farko, wani daga cikin masoyan Adam A. Zango ya yi kira gare shi da ya mayar da tsohuwar matarsa kuma tsohuwar jaruma Maryam A. Biola, wacce suka rabu da ita tun tsawon shekaru da suka gabata. Domin ga duk mai bibiyar tarihin auren da jarumi Adamu Zangon ya yi a rayuwarsa, zai fahimci cewar Maryam A. Biola ita kaɗai ce matar da ya aura suka rabu kuma suke ci gaba da ɗasawa, musamman ma ta hanyar wallafe-wallafen hotunan juna a shafukansu na sada zumunta. Kuma kasancewar ta jaruma, bayan rabuwar tasu ba har fim suka yi tare mai suna Ramakon Gayya, wadda Bello Muhammad Bello ya bayar da umarninsa. Haka nan Maryam AB Yolan kusan a mafi yawan lokuta takan shammaci mabiyanta a shafin Instagram ta saki hoton tsohon mijin nata tare da kalaman da kamar za su iya dawo da bara bana. Kamar yadda shi ma Adamu Zangon yake yawan bibiyar duk wani abu da take wallafawa a shafukanta tare da bayyana ra'ayi a kai, wadda kalaman da yake amfani da su ne kuma suke nuna kamar har yanzu akwai burbushin soyayya da za ta iya sake haɗa su tarayya a ƙarƙashin inuwar aure, kamar yadda masoyan da ke bibiyar shafukan nasu suke musu fatan hakan. To a wannan karan ma dai kusan abin da suka saba din ne ya kasance, domin bayan wallafa wani hoto da tsohuwar zumar zangon wato Maryam ta yi ne, sai Adamu ya yi ta'aliki da zaƙaƙan kalaman kirari gare ta da suka jawo hankalin wani mabiyinsu, har ya yi kira ga Adam A. Zangon kan ya duba yiwuwar mayar da matar tasa. Ga da yadda lamarin ya kasance, farawa da kalaman Adamu Zangon kamar haka: "Zuƙali, cancaɗi, zankaɗa ziya." Sai Maryam Abiola ita kuma ta ce da shi, "Oh baby," ta sanya alamar hoton zuciya guda uku wadda ke nuna tsantsar soyayya. Shi kuwa wani mai suna Saifullahi Muhammad cewa yayi, "Tsohuwar zuma, dawo dawo don Allah." Shi kuwa wani mai suna Nasiru Tauba cewa yayi, "Ga alama lokaci kuke jira na mai da dandi ga turkenta mutumi na Adam A. Zango. Gaskiya ya kamata ku sasanta, domin a matsayina na masoyinka dan Nijar, idan kuka gyara da na yi farin ciki sosai ma matuƙa. Allah ya sa a mai da dandi ga turkenta." Ita dai Maryam Abiola ita ce mace ta uku a cikin jerin matan da Adamu Zangon ya aura, kuma an ɗaura musu aure ne a wata ranar Asabar 16 ga watan Yunin shekarar 2013 da misalin ƙarfe 2 na rana a masallacin Izala da ke Lubbe a yankin babban birnin tarayya Abuja. Kuma a duk cikin mata shida da Adamu Zangon ya aura a rayuwarsa, Maryam Abiola ɗin ce kaɗai 'yar fim a cikinsu, domin kamun auren nasu ma ta yi wasu fina-finai, wadda kuma shi ma Adam A. Zangon ya yi fina-finai da ita da suka haɗa da Nas da kuma Alƙawari. Kuma auren Maryam da Adamu bai yi tsawon rai ba, domin ko shekara 2 ba su cika ba suka rabu akan dalilin da ba wanda ya sani daga su sai mahaliccinsu. Kuma ita kaɗai ce ba su samu haihuwa ba a duk cikin matan da ya aura a rayuwarsa.